Haɗarin harshe yana da girma. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, menene mafi yawan abin da ke kai mutane wuta? Sai ya ce baki da farji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin gemunsa da gashin bakinsa, kuma sannan ya lamunce min abin da ke tsakanin ƙafafuwansa, wannan ana nufin bakinsa kenan, harshensa da kuma farjinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan lamunce masa aljanna. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa babu alkhairi cikin masu yawa daga ganawa da mutane suke yi, maganganun da mutane suke, zaman tantaunawa, zaman mitin mitin, mafi yawansa ba alheri a cikinsa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ku sani lallai haɗarin harshe yana da girma akan harshen, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci wannan harshen kuma ya yi ni'ima da shi ga bawa domin ya bayyana manufarsa, ya bayyana abin da yake so ya bayyana da shi wannan harshen, ya yi magana da shi gwargwadon bukatarsa. Ashe wannan lalle ni'ima ce mai girman gaske. Idan mutum ya zama ya taƙaitu da shi akan irin zancen da yake, shine zancen da yake da buƙata zuwa gare shi, ko kuma a ce zancen da yake tabbatarwa game da shi daga Ubangijinsa mai tsarki da ɗaukaka, ya zamanto ya kame harshen nasa daga zantuttuka waɗanda suke na haramun. In ko ba haka ba, to lallai harshen ya zame masa babban haɗari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yadman lima baina lahayaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Yace wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin gemunsa da gashin bakinsa, kuma sannan ya lamunce min abin da ke tsakanin ƙafafuwansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce zan lamunce masa aljanna. Wannan ana nufin bakinsa kenan, harshensa da kuma farjinsa. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da menene mafi yawan abin da ke kai mutane wuta. Faqal, sai ya ce alfamu wal farj, shine baki da farji. Da haka ya zamanto wajibi ne akan mutum musulmi ya kiyaye harshensa, ya kiyaye kansa daga kurakurai zamiya na maganganu, domin abu ne mai haɗarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai mutum ina iya yin magana da kalma ƙwaya ɗaya da zamanto kalma ce wacce za ta fusata Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bai yi tunanin haka ba, bai ma kula da girman wannan kalmar ba, kuma ya zamanto ta yi sababin kai shi wuta, ta nesanta shi mafi nisan abin da yake tsakanin gabas da yamma. A watar wayar yake cewa ta kai cikin jahannama, uwar wuta kenan, Allah ya kiyaye. Yace kalma ƙwaya ɗaya wani mutum ya faɗa cikin Bani Isra'il, yace wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, yace wallahi Allah ba zai gafarta wa na ba. Ya kalli wannan wanan saboda inda yake saba ma Allah, shi yanda yake ganin irin laifuffukan da wannan wanan yake, da haka sai yace Allah ba zai gafarta wa na ba. Qala Allahu jalla wa ala, sai Allah subhanahu wataala yace man zallazi yahlifu alayya Allah aghfira li fulan, wane ne yake rantsuwa a kaina cewa ba zan gafarta wa na ba? Yace inni qad ghafartu la, to na gafarta masa, wa ahbabtu amalak, kai kuma na bata aikinka. Kaga kalma ƙwaya ɗaya kenan ta jawo masa. Qala Abu Huraira radiyallahu an, Abu Huraira Allah ya daɗe shi ya ce takallama bi kalimatin, gashi wannan mutum yayi magana da kalma ƙwaya ɗaya, aw baqat dunyahu wa akhirata, ta halakar masa duniyarsa da lahirarsa, ta bata masa duniyarsa da lahirarsa. Sai haza kalimatun wahida, wannan fa kalma ƙwaya ɗaya kenan. Da haka wannan ina nuna mana girman hadarin harshe. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi cikin masu yawa daga ganawa da mutane suke yi, maganganun da mutane suke, zaman tantaunawa, zaman mitin mitin, mafi yawansa ba alheri a cikinsa. Ubangiji ce la khaira fi kasirin min najwahum, babu alkhairi daga masu yawa cikin ganawarsu, illa man amara bi sadaqatin, sai dai wanda yi umarni da sadaka, wanda a cikin ganawar yake umarni da yin sadaka, aw ma'rufin, ko kuma yake yin umarni da wani aikin alkhairi, aw islahin bainan nas, ko kuma samar da sulhu, gyara tsakanin mutane. Allah ya ce wa may yaf'al zalika, wanda yake aikata haka.
Ibtigha mardatillah, dan neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, to lallai za mu bashi sakamako mai girma. Yace fa kasirun min kalamihim la khaira fi, da yawa daga zantuttukan mutane ba alheri a cikin sa, sai zancen da Allah Maɗaukakin sarki iya yabo a gare shi, irin zancen da in mutum ya yi shi amfanin wannan zancen yake dawowa zuwa gare shi a duniyarsa da lahirarsa, ko amfanin wannan maganar yake koma zuwa ga waninsa, shine wanda ya umarni da sadaka ko ya umarci mutane da wani aikin alheri da kyautatawa zuwa ga mabukata da ainihin talakawa, yake kwaɗaitar da mutane akan aikata alkhairi, yake kwaɗaitar da su akan yin sadaka da ciyar da dukiya domin Allah subhanahu wata'ala, yake musu umarni da alkhairi, yake hana su daga munanan ayyuka. Wannan yana daga cikin mafifitan zantuttuka, mafi alherin magana, ko samar da sulhu tsakanin mutane. Wani da wani sun samu saɓani, ka shiga ka fita ka ga ya za ka daidaita su, ya za ka gyara al'amarinsu idan ka ga saɓani ya gudana tsakaninsu. Ice wannan yana daga mafificin zance, mafi alherin magana, har da a ce mai ƙoƙarin yin sulhu tsakanin mutane zai faɗi wani abin da ba a yi ba, ba haka yake ba, amma manufar dan neman samar da sulhu tsakanin waɗannan mutanen da suka samu saɓani. Alabai suka ce irin wannan gun an halatta masa faɗar wannan abin da ba hakan yake ba, saboda samar da sulhu tsakanin mutane. Tare da cewa ƙarya haramun ce, suka ce amma idan aka yi amfani da irin wannan maganar cikin daidaita tsakanin mutane aka nufi alheri, to irin wannan an yi rangwame a kansa. Sulhu tsakanin mutane abu ne wanda yake mai girman lada, alheri ne mai yawa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma ku gyara abin da yake tsakaninku, wa ati'u Allah wa rasula, kuma ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, in kuntum mu'minin, inda kun kasance ku mu'minai ne masu imani ne. Ku ji tsoron Allah ya bayan Allah, ku kiyaye harasanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hal yakubbu an-nasa fi nar ala wujuhihim, shin me yake kifar da mutane a cikin wuta akan fuskokinsu? Aw qala ala manakhirihim, ko ya ce akan hancinansu, illa hasaidu alsinatihim, face girbe-girben harasansu. Mana ba abin da ke kifar da mutane a cikin wuta ko akan hancinansu sai irin maganganunsu, irin abin da harshen su ke kwaso musu. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kuma in za ku yi magana ku faɗi magana madaidaiciya. Idan kuna yin haka, yuslih lakum a'malakum, Allah sai gyara muku ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima, wanda ya da'a ga Allah da manzon Allah, hakika ya rabauta da rabo mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin da'a gare shi, yin da'a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta mana kurakuranmu, ya ba mu ikon kame harshen mu ga barin maganganun da suke marasa amfani. Allah ka gafarta mana iyayenmu, malumanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Mu ma in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Marasa lafiyan mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wayanda suke cikin hali na kuncin rayuwa, Allah ka kawo mafita, Allah ka warware musu. Kowa yana da damuwarsa, Allah madaukakin sarki ka maganta mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.